Hikimar na yi ƙoƙarin ya zama na mu haɗu, to amma Allah ya ƙaddara li shay'in ma qad qudira, mun samu haɗuwa da ku a inda muka tsara ba yau. To sai na ji daɗin yadda kuka taho gaba ɗaya muka haɗa fuska. Garan Juma'a hidindimu su na wannan ayyuka sun tsare ni, shi ma ba a samu karatu ba. Ga yau kamar da aka adanta sati-sati, shi ma ban samu halar. Muddin kai mumini ne na haƙiƙa, shi ne kamar yadda ya zo a riwaya, ma asabaka lam yakun li yukhdi'aka wa ma akhda'aka lam yakun li yusibaka, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf wa sharri. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana, duk saddabawa gazawar hujjojinsu. To mu gode Allah da ba mu muka gaza a hujja muka zama makirai masu kaidi ba, ya zama wasu mu hujjarsu ta gaza. Abinda kuke gani na tsunkuni da muntsini da zunguri da hauri da yakushi shine hujjar da ta rage musu guda ɗaya. To mu gode Allah da ba mu Allah yi wannan ƙurewar ba. Mu gode masa, mu roƙe shi ƙarin sabati da ƙarfin imani da daɗa riƙo da gaskiya, ba da tsoron wani abu ba, da tafiya kanta da faɗarta a harshe da zuci da aiki da ita. Tsadar abin ba ƙarama ba ce. Yau kuna gani duk irin waɗanda suka tattauna nukudodin nan tashin farko, kuna ganin yadda ake sallada waɗannan kilabun nar da karnukan shaidan kansu, su fata-fata da su, su kashe na kashewa, su nakasa na nakasa, share na sharewa, su ɓatar da na ɓatarwa, ba wanda ba yi ba. Wani an hana ta ko jana'izarsa a kai ta makabarta, duk akan wannan kitimillin. Musulmin da yake hayyacinsa ba ibtila'i ne faɗa masa ba, ya saurari karatuttukan da nake, ya zama ba dafa mun yake tunani ba, ya ƙata ya ga irin ɓarnar da aka yi wa annabinsa, da yanzu muke ƙoƙarin fito da wannan ɓarna mu nuna wa duniya, a wanke ma'aiki daga datti da ƙazanta, kuma da bayani na haƙiƙa, ba na san rai ba, ba na ra'ayin riƙau ba. Ya zama wannan wanke wacce laifi, wannan dattin shine a gunsu daidai. Ku duba karatun satin nan kawai, ku duba malamin da yake cewa ciwo ne na danna muku shi, na cewa ciwo ne a raina yasa nake cewa annabi baya zuwa gidan matan aure. Cake ciwo ne a zuci. Me lafiya shine abin da yake faɗa. Annabi na zuwa gidan matar da bakin sai ce ba a san wace ce ba har yau. Ya je ta yi mai ta dafa mai abinci, yana da mace tara a gefe, bai da wadda za ta dafa mai, sai tafi gidan wadda shi da kansa ya ce ba a san wace ce ba. Kwararo ya bi ta ta dafa mai abinci. Za a tambayi mai amfanin sha wannan, mu ɗauka a tara ɗin 11 suke faɗa. Yana Bukhari adadin 11 ne. A bakin shi wanda yake wannan sharace-sharace ya ce 11 ne. A rasa wadda za ta dafa mai abinci a 11 nan, sai ya tafi gidan wadda shi da bakin sai ce malaman hadisi kakkaf sun kasa gane wace ce, ya tafi gunta. To da ya har iskar da ita da waɗancan mana. Gwaggwansa ce, sha da ita aka tare, tun da dai ba su iya girki ba, ita ta iya, ko ba zai aure ta ba, ta koma gidansa don ya tsare kimar al'ummarsa. Misali, kama masa kwarkwata, tun da mace tara bai da wadda za ta kama masa kwarkwata. Wai misali, tun da ai zuwa gunsa yana da ita, gashi an gaya masa yana da ita, ana kama, ya ce ciwo ne a zuciyata yasa nake musa cewa annabi na da kwarkwata.
Ciwo ne a zuciya ta kai faɗa. Kuma gun al'umma yana miƙa kai, annabi na da kwarkwata don a zauna lafiya. An ƙi a zauna lafiyar, an ƙi a zauna lafiya. In yadda yana da kwarkwata don a zauna lafiya, kar Allah ya sa a zauna lafiya. Rayuwar nawa take? In tafi yau ka biyo ni gobe, in kuma ta juye ka riga ni tafiya. Me a filin, me a rayuwar, me abin tsoron? In dai ba za a zauna lafiya ba sai kun ci mutuncin ma'aiki, Allah ya sa a zauna lafiya. A ce annabi yana tafiya kwararo gidan macen da bakin sai ce ba a san wace ce ba, dan jahilci kuma yana cewa wai ya kumbansa ce. To ya aka yi kuma aka ta zama ba a san wace ce ba? Ya kumban annabi kuma ba a san wace, ka ji hauka. Ya kumbansa ce kuma ba a san wace ce ba? Wani irin gazawa ce da lalacewa da koma bayan ce ya samu annabin ku ba ku san ya kumbansa ba ku san ko wace ce ba. Ya kumban da ta kai matsayin ya bar mata tara ya tafi gunta ta mai girki. Ya kumban da ta kai matsayin ya bar mace tara ya tafi gunta ta kama masa kwarkwata. Ya kumban da ta kai matsayin yana da mace tara bai da wanda zai je ta da kai da ita ya yi bacci a jikinta sai ita, amma kuna cewa ba kuma san wace ce ba saboda cikar shakiyanci. Kuma yadda da kukan wannan shakiyancin shine zama lafiya, kar a zauna lafiya. Mace tara ko mace 11 ba wadda za ta yi masa girki. Mace tara ko mace 11 ba wadda za ta kama masa kwarkwata. Mace tara ko mace 11 ba wadda zai jingina jikinta yayi bacci yayi mafarki, sai ya tafi gidan wata wadda suka ce uwar haram sunanta, uwar haram. Da sai ce ba an taba duk malamai Allah ba. Kun ga an dawo karatu nake ce muku duk kirkirar su aka dinga yi dan ai wannan cin mutuncin. Ca nake ta fito yanzu a bakin su suma duk wanda aka ce namiji ko mace an haɗa riwaya ta cin zarafin annabi da shi, ku shafa za ku ga majuhuli ne, ba a san ku kirkirarsa akai gashi a bakinsa. Ni kun gani saboda kar abin ya faɗi, Ummu Haramin nan an ganta aljanna, an ji kwankwashin takalminta aljanna, an yi waye da ita. Ni ban taɓa ce muku ita kusa ta a lissafin waɗanda kirkirarru ba ne, amma shi malamin da ya tare ni da bakinsa ya faɗa cewa ba a san kowace ce ba. Kenan kun ga kusa ta a lissafin kirkirarrun sahabbai. Ma'ana rashin sanin kowace ce yana nuna ba sahabiya ba ce, kirkirarriya ce. In dai har akwai ta ya waje ba a santa, musamman daurin da take da shi a musulunci ya fi ƙarfin a ce akwai ta an yi wannan abin ba a santa ba. Ai ko ni na girmi wannan, har zan je gidan wata in ta da kai da cinyarta ta kamun kwarkwata in bacci ta mun girki, ya waje ba duk kusanta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To uwa uba na kawo muku riwayan nan ga ta cikin Bukhari guri-guri, Muslim guri-guri. Ba Ummu Haramin da da kansu suka ce ba san wace ce ita. Matarsa na Safiya ce a gidansa, ba a wani guri ba. Mutum biyu ne ba gayyar gari ya ratsa kwararru kwararru ya tafi, za a ci tambayar ina ya nufa. Madina kafta ɗaɗe babu kowa ciki sai mabiyan annabi, zaman annabi kawai take, inda duk ya motsa karanta shi ake. Ko sau ɗaya aka yi wannan motsin duk Madina sai ta sani, balle riwayar wannan makaryacin mutum mai suna Anas da ya ce yi ake ana kuma yi, amma shi kaɗai ya sani ce annabi na ɗauka ƙafa ya tafi kwararo ya je gidan Ummu Haram har Quba, kuma har Quba kilomita 6 yake tafiya don ya je ta mai girki, ta kama makwarkwata, ya tada kai da ya jingina jikinta ya yi bacci. Mil 6 yake a ba Quba ce ba ke mil 6 ce daga Madina zuwa Quba, mil 6 ce. A masallacin ma'aiki na Safiya matarsa, da tarihin zamanta matan ma'aiki ya zama sananne daga yaumiyatu na musulunci. Aka gilma shi da ita mutum biyu rak, ya ce ku dawo, suka dawo, ya ce Safiya ce matata. Ya Rasulallahi, Allah ya kiyashi mace. Ba ni san Ba ni son ki faɗi, akwai shaiɗan a tare da ku. Safiya ce sai kun kalla kun ganta, saboda ya san wannan ɗan gilmawar da suka yi, suka ga duhun mace a inuwa, a cikin duhuwa ta shi, wani labari zai iya faruwa sabo a cikin Madina washe gari. Su rasa imani, su rasa wada wasu, su tabe su tabar da wasu. To ya kuke zaton a ce yau yana iya yin kilomita 6 ya tafi gidan wata da ba a san wace ce ba, dan ya tada kai da ci? Ba wai su tsaya suna hira ba, a ya shiga ɗakinta, aka ce akan shimfiɗarta, kuma mijinta ya kuma ta yi girki ya ce ƙoshi, kuma ya ittaka a inda ha ya jingina jikinta wa nama, ya bacci, ya ce daɗi, ya mafarki, ya farka yana dariya, ya kuma komawa mafarki, ya koma bacci, ya kuma mafarki, amma ba wani motsi, ba ma wanda ya taɓa sanin an yi wannan ɗan gilmawa aka yi mutum biyu. Dan Allah, daga Madina kan Annabi je Quba mil 6, mutum nawa zai wuce? Kai kuna ganin Annabi zai ratso? Ba Annabi ba, ko ni kan ja'alabi yanzu zan ratsa in tafiyar kilo rabin kilomita, mutum 100 bai rufo bayana ba. A ƙafa in taka daga nan kafin in je City Eyes, mutum 100 bai biyo bayana ba. Watan da za ku gane cin mutunci ne aka shirya na gangan. Annabi ya kilomita 6 shi kadai, ba wanda ya bi shi, ya je ya shige da Ummu Haramin, ba wanda ya san an yi, sai wani yaro wanda Mu'awiya ya kirkire shi daga baya zama sahabin ƙarfi da ya hadimi na ƙarya. Bai taɓa sanin Annabi, bai taɓa ganin Annabi, bai san komai game da Annabi ba. Wanda waɗannan ruwayoyin abin da aka kirkira hidimarsa kenan. Har yau na ce akawun guda ɗaya ta arziki ba a iya kawo ta. Kuma har yanzu hidimomin nan na Anas ƙyale su nake sai radda aka yi arangama. Wallahi a da in na fito musu da ita sai sun ji gaba ɗaya sama ta rikito ƙasa. Har yanzu ni na nunnuna musu, ai ba su san su ba, ba su san su ba duka, ni na nuna musu. To kuma har yau a taskirar ilimin in sun isa su daɗa duba, ba su san waye wannan yaron ba, ba su san aikin da Anas Mu'awiya biya shi ba. To inda wani laifi wannan ne yanzu da nake shi kenan, kowaye kuka ji shi a gona ta laifin kenan. Na ce zan yi ba ni ba mai raka ni, littafi na nawa ne ni kaɗai, ban yi wa kowa katsalan da a koyarwarsa ba, ba wanda zai mun atawa. Wannan ina magana kan malamai kenan da sana'a ɗaya ta haɗa ni da su, balle ɗan siyasa da layinsa daban nawa daban, ba abin da ya haɗa ni da shi, ba abin da ya haɗa ni da shi sai kalmar shahada. Kullum ina faɗa, ba na siyasa, ba na sha'awar yin siyasa, ba na neman kujerar siyasa, ba na neman wa kowa, sai dai ina fatan alkhairi ga masu nema da masu yi, kuma wanda duk ya kyautata min zan kyautata mai. Wannan ina faɗar ta kai tsaye. In zan siyasa ba wanda ya isa haramta min ita. Kana da yanci yadda tsoho da tsohuwarka suka haife ka nawa suka haifa. Kake ɗan Kano, nake ɗan Kano. Eh, kake ɗan Najeriya, nake ɗan Najeriya. Ka nema zan iya ma nemi kujerar taka kanta a doka ba a ban laifi ba, ballantana ba ɗaya. Ban taɓa nema ba, ba kuma zan nema ba, domin ni wadda nake kai, eh, ban taɓa raina ta ba balle in sha'awar ta wani. Kuma kullum ina maimaita wannan, ba ni da wata matsala da ɗan siyasar da bai matsala da ni ba. In kuka ji ni ɗan siyasa, kare kai ne. Kare kai kuma ba wai halal ba ne, wajibi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim alladhina ukhriju min dirihim bighairi haqqin illa an yaqulu ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات Wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Haka muke, ba ɗana ba matsa gaba ba ja baya, babu gudu babu ja da baya. Muna murna da duk wanda yake son zama da mu lafiya, kuma mun shiri gabza karo da duk wanda ya shirya. Ba wanda muke takala, amma wallahi ai Allah bai wannan ba. Da ina da gaskiyata ya hauro min, wallahi sai na lakaci hancinsa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ban Musa kafi ni ƙarfi ba, ban Musa ni rarrauna ba ne, amma na rantse ma ni zan galaba kanka. Za ka iya abin da duk za ka yi, amma ƙarshe wallahi azimi ina da gaskiya ka afkan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kai ƙiyar ka ƙasa. Wannan ba na ɗar kan faɗarta, ba na ɗar kan faɗarta. Ban taɓa shiga gonar wani ba, kuma wanda duk ya shigo na kan roƙe shi in ce kar ai haka. Hanyar mutunci ta fi daɗi. Ka tsare kima kan tsartawa, ka tsaya layin ka, ban shiga ba, balle ka ce kare kanka kake. Inda wanda ya taɓa tuhumata da shiga layin sai ɗaga yatsa ya ce ni ka shiga nawa, ya faɗi me nai mai. In gutsuri tsoma ce, to Allah ya hana ka gaskata labarin ƙanzon kureki. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Wallahi alazim, dirrar da na shiga cikin littafan nan, mala'ikan mutuwa mamancewa nake Allah ya yi shi. Shine aran gama mafi haɗari a rayuwar nan. Na ce shine aran gama mafi haɗari. To billahi allazi la ilaha illa huwa, mancewa nake da shi saboda girman abin da nake aikata, balle wata shirman banza da hayaniyar wufi wadda ya fara wuyi wuyi wuyi, yau gobe ka ji shiru, gata a kai mutum a jefar. Tilas a gicciya makara ba ka ƙara ganin gidan ku ko uwarka bare fa ikhwanu. Allahu ne masamin duka khaliquna, matabbacin samuwa, subhana subhanu. Ubangijin Mustapha babban masoyinsa shine ya aiko shi dan ya yadda ƙur'anu. Ɗan yaro, karkai zaton mutuwa tana ladabi, ta hangure maka har ka tarar da shaikhanu. Tilas a gicciya makara baka ƙara ganin gidanku ko gyatumar kabare fa ikhwanu. Mi ƙoƙarin guziri dukkan mu kar mu sake, wallahi kan mun sake ma faɗa ni ranu. Abinda annabi yayi shi za mu lura da shi, ma'aikata wanda bai ba mu bar wa shaida. Wannan ni shine babban abin da yake gabana. Wannan hayaniya mai wucewa, ina me gamina da ita? Ni wanda suke ciki tausayin su ma nake. Ka duba jiya sai ka ga yau wane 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 zai gaji an ce ana cewa na da kuma ga ana cewa marigayi, shikenan. Foma kuma daga nan Alaji kar, daga foma zuwa Alaji kar. In sha'awar ka balle har in rigima da kai kan kudan da kake baɗi. Kai rigima da masu sha'awar makaminka, da masu zuwa a tsara da su a nemi makaminka. Ni rigima ta wanda yake da tabahuri a iya tantance hadisai ne, shi ne wanda in bai gamsu da bahasina ba yake da jan rigima, domin kwa lallai akwai musaya wuta tsakanina da shi. Irin wannan tatsuniyoyi wallahi wallahi sai na fidda suna nuna.
Ga su ina ta fito da su, na fito da su, na fito da su kamar a mafarki, kuma suna nan jingim, kuma za mu ta fito da su don me? Mu kare addininmu, mu kare ma'aikinmu, mu kare aƙidarmu, don ita kanta aƙidar idan ba a tsaftace al'amuran ba za shakku sai ya shiga, ko ba haka ba ne? Saboda haka abin da ya sa ni muku wannan tambihi, in muku matashiya, na sha gaya muku, ya zata al'amarin nan wasa ne, to yau kansa garan bawul, ya jaddada imani. Dagar nan ba ƙarama ba ce. Duk mai zaton wasa ce, to wallahi ya farka. Duk majalisi ɗaya a majalisan nan da nake tono muku sharrin Mu'awiya a cikinsu, a da zai iya halatta zubar da jinina. Kai, waɗanda aka zubar da jinainansu ba su, duk majalisi na ɗaya ya fi majalisan da suka yi ƙwarai a dai wajen bayanin wannan sharrukan da aka yi wa annabi, aka ƙaga wa musulunci, aka ƙirƙiri jabin addini. Ku tsale kawai nukudar da muke ciki ta ƙarshen nan da na ce muku ga hadisai 5,100 kaza da kaza akun mutum ɗaya wanda na ce za mu tauna matsayin riwayoyin nan. Na ɗauko muku hadisin farko da na tauna, kuna ga irin manyan kitataman da na dinga kakkaɓuwa suna zubowa kamar fari daga sama, ratatatatata. Duk wanda ake ganin sadala da goron dutse ya koma ya gaza tsakuwa. Kafin ne wannan ba a taɓa yi ba. Iya wannan kadai to zai iya sa su su ɗauko wani irin abu kaina. Iya wannan kadai to irin ta nawa akai. Abin sha'awa, don ka tsawaita muku, kun sha hidima tun da hantsi. Abin sha'awa, a jiya ƙarfe nawa yanzu? To kimanin iwar haka ne ko gaza da haka kaɗan, kamar 7, kamar ƙarfe 7 na yamman jiya, ina wata airport a cikin Najeriya, ina kokawar tahowa Kano don in zo in samu taron yau. Ina zaune a kan abin zama a cikin abin na reception, sai wani bafullaci ma'aikacin gwamnati sai gani. Ni dai ban taɓa ganinsa ba, amma ga shi ta na sa wannan abu da ake kunshe fuska, takunkumi, ya gane ni. Kuma ina kiyaye irin wannan wanda suka zo, wannan ya zo ya hoto da ni, wannan ya zo ya jawabi, wannan ya zo ya jawabi. A jiyan sai da nai da mutum biyar. Ya gabatar min da kansa a matsayin cewa shi babban ma'aikaci ne a ma'aikata kaza. Ya ce ina ganin ka na gane Sheikh wane ne. Na ce wane ne. Ya ce to da Allah kafin in ɗora magana da za mu yi da nake sa amma kamar alfarman ka ɗan cire takunkumin nan mai hoto, don ba dole in kuma ganin ka ba, don ban taɓa zaton za mu haɗu da kai haka ba. Na cire takunkumi, ya ba wa wani yaro ya ɗauki hoto, na mai da takunkumi, ya ci gaba da jawabi. To abin da ya sa nake ba ku wannan hirar, hira ce amma aya ta zama, sai maganganu da suka zama duk fassarar abin da yake faruwa musamman na yau. Ya ce da ni, malam, da farko ina son in maka godiya, sannan in baka shawara. Shawarar da zan baka, batun malamai su kawar da kai su baka lafiya, dama da Allah ka ajita. Amma ina ma albishir, irinmu suna nan da yawa da muke ta gane ka, kuma wannan ce ta dame su. Sun fahimci babu makawa daga yadda kake faɗan nan, ko su dawo kan gaskiyan nan ko su haƙura da malanta. To wannan shine abin da ba zai taɓa barin su su zauna da kai lafiya. Amma wallahi duk sun gane ka. Ya ce ka ganni nan a dalilin ka na cire Ibnu Taymiyya na aji.
Ya ce ɗan gani kashe ni ne ni a bayan Ibn Taymiyyah, karatuttukanka suka sa na ɗauke shi can can, na gane ashe addinin shirme muke kai. Ya ce ya mutu, ce ni mutumin Gombe ne, karamar hukumar Kumo. Ya ce to amma karatuttukanka sun sauke ni daga network ɗin da nake kai, na dawo kan network na gaskiya. Ya ce kuma duk abin da za su yi kai haƙuri, wataran ɗan kallo za ka zama. Duk abin da nake ce masu hankali suna fahimtar me yake faruwa tsakaninka da su. Ana gane ka sarai, su ma kuma ana gane su sarai. Ya ce ka ganni ɗin nan? Ya ce to ni ɗin nan aya ce ɗaya ne daga irin waɗannan wurin wanda ka sauke daga wancan network ɗin, kuma sun fahimci kana ta sauke irinmu daga network ɗin ƙarya da ruɗani da jabin addini zuwa ɗora mu kan turbar gaskiya. Kuma wallahi azimu ka yi haƙuri, wata ran sai an ce su yi maka sun ce a rufa musu asiri. Ya ce domin me muna da yawa irinmu muna ta gane ka, muna ta fahimtar ka. Ya dai ta zance, ta zance, ta biya ƙarshe ke ban haƙuri, ya ce ya ga ya tsawaita mun. Na ce ai wannan ba tsawaitawa, wanda ya zo ma da albishara irin wannan kuma ya faɗa shi ɗin nan ɗaya ne daga cikin kyakkyawan misalan irin waɗanda Allah ya sauke daga kan turbar ɓata zuwa ta shirya ta dalilinka. Ai ba zan ƙosa da jinka ba. Haka muka yi da shi. Duk wanda ya zo ɗin nan maganar da zai yi, ina samun karatu, ina samun karatu shi, sai da ya ɗauko ya sai buɗe, da ya gana ta bayanan nan dan in gaskata shi, ya ɗauko ya buɗe sai nuna min ga ababil nan daga ta ɗaya ta ƙarshe. Ya ce karatunka na ƙarshe ka gan shi. Ya buɗe kuma ce kaga inda na tsaya yanzu da na kaɗai ta ɗorawa zan. Ya wuce ta ya kuma buɗe wata folda sai ga Jawful Fara complete. Ya ce ka ganta complete, kuma ba ka taɓa karatu sai an tura inda din nake a duniya. Muna haka da shi. Bai minti 2 ko 3 da wucewarsa ba sai ga wani. Eh, shi ma ne mamaki ne, shi na san shi da takunkuminsa, shi ma da na ya gane. Na ce ka gane? Ce ta ba zan gane ka ba. Ya ce daga London nake ko Ingila. Ya ce abin da ya sa ba zan iya wuce ba na zo in magana da kai. A Najeriya in an ce zan saurare ka ba zan taɓa yadda ba. Ya ce abokaina da muka yi karatu Malaysia da su, su suka sa ni sauraron ka. Ya ce amma yanzu a London ban da aiki illa bin karatuttukan. A London nake, ban da aiki illa bin karatuttukan. Ya rantsi ba dai a ƙi gane ta ba, a fili ta duk mai jin karatunka ya tabbata gaskiya kake faɗa. Ba ɗan kuman nan bai fi minti ya daɗe 5 wannan yazo aladdini kulli. To jama'a, haka na zama yanzu ina tafiya bashair kawai nake ta gamuwa da su. Wannan ya bani, wannan ya gaya mu, wannan akwai wanda muka haɗa shi a can inda na je, ya ce magana ka muka gama yi da wani awaya, ina ba shi shawara ya dinga jin karatuttukanka, sai na ji an danna ƙararrawa, na buɗe ƙofa sai na ganka kawai tsaye. Bai da wata masaniya ta zan je inda muka haɗu da shi. Ya ce wani nake yi wa, ce abin nan ya ɗaure min kai, wannan nake wa magana a waya nake ba shawara, kana jin karatuttukan Malam Abdul Jabbar, wallahi ka nemi karatuttukansa ka dinga bi. In kana son ka san haƙiƙar musulunci ka nemi. Ya ce kawai aka danna ƙarra sai ya gan mai raka ni da jakata a gaba, sai ya riƙe baki, sai gani tankas kawai tsaye kawai. To haka fa yanzu wannan kara kainar ko ina haka ne. Saka mu yi haƙuri, dole su ruɗe, dole su ruɗe.
Daga Jega fa wani ya zo, yau ba zai fi kwana 2 ba, daga Jega ya siddi ya zo har nan Kafi, ya gabatar min da kansa, duk dama wanda ya kawo min shi dan kansa. Ya ce to ni malam da ka san waye ni, ai da ka san wani irin kamun kai a yanzu nan zaman da nake. Shehu wani, shehu wani, shehu wani, shehu wani, yadda suka san yunwa cikinsu suka sani an manyan yan izala. Lahi lazi la ilaha illa wahala suke karatun nan naka dole sai an dawo kansa. Kawai ya ce abin da na zo in faɗa maki tun daga jiya. Lahi la mai ƙarfi zamani mai kuma yanzu ka zo ka zama abin da ake cewa ɗaya baƙin gashi sai zatsin fari a jikin baƙar saniya. Don haka aikin ja ne, komai gaskiyarka rintsin da yawa. Ya ce amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da rantsuwarsa ya ce wallahi wannan layin dole sai an dawo kai. Yau kwana 2 ko 3 tun daga Jega haka irin wannan. Saka jama'a ba da za a haɗa maka tsakanin gaskiya da kuma zaman lafiya. Ka zo kana jihadi irin wannan kuma lamin lafiya. Ina linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ina hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Ina suke? Duk wannan ayoyin za su tashi banza. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta
rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, fazid, fazid,
rabbi kama ana amta rabbi kama ana amta fazidna,
fazid, fazid, kar a jata. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi liman bil kaidi baga khuzhu mata bi sharri atana,
rabbi kama ana amta fazid, kama ana amta fazidna,
fazid, rabbi wa kullil kafihi man kun ma'ahu iyyaka rajauna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi alayka alayka biman halla wa salla quwahu alaina,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi fakun rabbi alayka alayka biman halla wa salla quwahu alaina,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi liman bil khairi ata kun ma'ahu iyyaka sa'alna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina,
rabbi kama ana rabbi kama ana amta fazidna,
ya rabbi, rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina, ya rabbi,
rabbi kama ana rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi bikum fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi tara kam dalabina sa'a taramuna wa abaina,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
rabbi tara kam sihabina mata ma sihabina sallaina,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
tajamma'u saffan waragau wara albadil hina da'auna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
wa gayyaru al-islam bima rawawhu akaziban farafadna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
wa raddamu al-qur'ana bima sammawhu asaran fasarakhna,
rabbi kama ana amta fazid, rabbi kama ana amta fazidna,
la.
لاذوا بدس السم لنا وقتلوا عددا فصمدنا. الله رب كما أنعمت وشردوا وشروا بالمال من دينه دعل فصبرنا.
رب كما أنعمت فزدنا.
وɗan ma'uman kana bihim fi qalbihim ɗama'un fanabazna.
رب كما أنعمت فزدنا. رب كما أنعمت فزدنا.
Wa khawwafu man kana bihim fi qalbihim da'un faradadna. Ya Rabbi, ya Rabbi. Sata sayyituhum bil baɗil sata dalilu bina fanaqalna. Narfa'u aswatan bil haqqi nusakkitu baɗilahum wa najahna. Rabbi ya Rabb. وما رووا كذبا إلا بما جهلوا ما كان علمنا. وما أتوا هوسا إلا بما غفلوا فيه أنا. غاية ما نرجوه رضاك يا رب كن معنا وانصرنا. نحن عبيدك كن معنا عليهم حيق بهم وارجبرنا. لولا أمرك ما هدنا إليك ولا لكم صلينا. الله ربك ما لم نخشى لسواك ولا لغير جلالك كان ركعنا. أنعمت فزد ربك ما أنعمت ولا لشريكك كاك لنا خضوعا ساعة قد كبرنا. الله الله. وعدك هامتنا تأنو له بجباهه حين سجدنا. الله ربك ما أنعمت فزدنا. نذكر ذاتك نذكرها نسبحها ولها سلمنا. الله ربك ما نحن عبيدك أنت لنا إله كن معنا وانظرنا. الله ربك ما ليس لنا إلا كفكن معينا زمرتنا وارفعنا. ربك ما الله الله الله. كن معنا في حاضرنا وغائبنا ما كان أتينا. كما أنعمت فزد ربك ما علمنا ما ينفعنا وفهمنا ما كان جهلنا. بكما أنعمت فزد ربك ما أظهر حقيقة ما قد بدلوه وما لا نكون قبلنا. كما أنعمت فزد أنعمت فزد ولا نضل وليس نضل وذكرنا ما كان نسينا. أنعمت فزد ربك ما أنعمت فزد. واجعل دليل الحق إماما يكون في كل ما قد قلنا. ربك ما الله ربك ما وعيشنا عيش السعداء فاجعله يا رب ما عشنا. الله الله ربك ما وموتنا موت الشهداء فاجعله يا رب ما متنا. الله ربك ما الله ربك ما أنعمت فزد. ربك ما أنعمت فزدنا. يا الله ربك ما أنعمت الله ربك ما أنعمت فزد. ربك ما أنعمت فزدنا. يا ربي الله ربك ما أنعمت الله ربك ما أنعمت فزد. ربك ما أنعمت فزدنا. أنعمت فزد رب كما أنعمت فزدنا. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, rana ita wace unguwa ce? To, insha Allahu, mahaɗar mu rana ita yau Tudun Yola, don ɗorawa inda aka tsaya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Baraka fina wa fikum. Ghafarallahu lana wa lakum.
Imani gashi ashe ƙarƙashi ƙarƙashi. Saboda haka tushe ya yi kyau kai, amma fa wal far'u atyabu, wal far'u atyabu, wal far'u atyabu. Allah ya ƙara mana matsayi, Allah ya daɗa kiyaye shi, Allah ya daɗa kiyaye shi. Na taɓa cewa da wani yara, ni dai ɗan zama na ɗan mutsi a bara, sai na haski malam, sai na ce to sarkin gida shi ne malam, sarkin gida shi ne malam, mai amfani, mai amfanarwa, shakwaranniya. Ita kuma ta kai malam ga haƙuri da abin da aka yi wa malam, ba wanda ya taɓa jin bakinsa, amma sai dai a ce ya yi haka. Allah ya karɓi rayuwar malam, ya gama da ita lafiya sumul. Na taɓa cewa da yayansa mai ashafa a nan garin, kai ba ƙaramar sa'a kai ba, kakan mahaifiyarka masallaci, mahaifinka kwana sallah. Kaga kowane ɓangare haske ne, haske bisa haske ƙarƙashin haske. Wallahi tun da akan tashi mutum ya ji tsoron me zai faɗa a karatu, Hajiya Babu take faɗarsa. Tun mu muna baya, tun mu muna baya muka taso ana ba mu labari. Saboda haka wannan tushe ya yi kyau, reshe ya ƙara zaƙin da ya fi tushen. Allah shi mata gafara, Allah shi wa sarkin yaƙi gafara. Abubuwan da suka yi na alkhairi, Allah ya tabbatar musu. Yadda ka ji ana kwaranniya da malam, shi ne amirul wa'izina, wallahi ina jin kwaranniyarsa ba ta zau ɗaya cikin abin da aka yi wa shehi ba. Gashi shi ne rayuwar addini. Muna da tabbas sanda ya kawo Islamiyya, sunansa ya kawo Yahudanci. Yau gashi alhamdulillah, Islamiyya ita ce ran musulunci mu ana, Arabiya ita ce rai a ƙarƙashin nan. Muka zama mu ne Arabiyar Kano, Arewa mu muke haska ta saboda wa sarkin yaƙin Shehu Usman. Allah ya ƙara masa martaba, Allah ya ƙara masa rahama barzahu. Wannan gida nashi da ya yunƙuro, Allah ya daɗa zartar da shi. A nan cikin wannan da aka rushe, ba ni mantawa abin da malam ya faɗa, kuma gashi yana tabbata. Mun dawo da shi Rogo Kiru ya dire a nan bayan sallar la'asar, yake cewa yana alfahari da wannan gari. Wani gari ne da duk inda ya zaga ya samu wa ya kafa, amma sai ya zama wannan ba a taɓa samun ma ba maguje bare ya shugabanci, bare ya haifar ba. Shi Malam Geɗo ɗin waliyi ne wanda ya kashe Bagetsu. Geɗo, Malam Geɗo shi ne ya kafa Getson, ji malam sarkin yaƙi a can ya faɗa bayan la'asar. Ni ma na maimaita bayan la'asar. Ranar Talata 1979, ba zan manta ba. Allah ya ƙara masa rahama. Mun gode. Kai ni a ce ma bai taɓa kallo nan Getso ba, ya gama da Getso. Ya bai ma kallo wajen ba. Getso sarkin wa masu wa'azi, shugaban 'yan kogo, ya haɗa Getso.
Ni na sani iya rayuwa ta dai ba ce ta manya ba, ba a taɓa samun wannan filin ya ɗau jama'a haka ba, ba a taɓa ba. Ramin maciji in kana nan kana nan, in ma ba kana nan kana nan. Babba ɗan babba, ƙaunar ƙasar nan tamu. Allah ya sa ya gama lafiya. Sha Allah yadda malin sha gwagwarmaya komai na shi ya kai, to haka. Mu daɗa dagewa, mu daɗa dagewa, mu daɗa dagewa. Wannan ita ce hanya mafita. Duk sanda aka ce ga yanda Ashabul Kahfi take, sai wani ya ce kai mu ji ta. Da ya ji baya so ce kai wannan hanyar, ‘ya'ya na kuto, mata na kuto, ga hanyar bi. Ku dage Imam Salih, ku dage Dr. Uwais Alƙarni, kai ma mashawiya ne, san tarihi can baya ko? An sanya da Uwais Alƙarni ya sha. To shi ma shi ya sa yake da wannan jinin. Da wannan zan ce Allah ya ƙara mu haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ya tabbatar da irin wannan taron sama da shi. Alhamdulillah wa assalamu alaikum.
أستغفر الله العظيم من حادث الذنب والقديم. أستغفر الله ربنا ذا المجد والحمد والثناء، لعله يبرئ الضنا من قلبي الحائر السقيم. أستغفر الله من ذنوب قد أوجبت قسوة القلوب، فإنه ساتر العيوب والمحسن الواسع الرحيم. Malaminmu Malam Maharazu, uba gare mu cikin iyayen wannan tafiya mai albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu je ga ɗaya daga cikin bakinmu, 'yan rakiyar Maulana Amirul Wa'izin, muna maraba ga wakilin sarkin gari, Malam Ibrahim, barka da zuwa. Sannan muna maraba da manya-manyan muƙaddamanmu irin Gwarzo, Ƙaraye, Rogo, Kiru, Sabon Layi, Kara, muna muku barka da zuwa. Sannan muna maraba da manya-manyan malamanmu na wannan gari mai albarka irin malaminmu Malam Ashir, limamin khamsu salawat na wannan babban masallaci namu, da malaminmu Malam Bashir Umar, Allah ya saka da alkhairi, da malaminmu uba ga wannan ƙungiya Malam Yusuf na fada, Allah ya saka da alkhairi, muna musu maraba da wannan guri. Ga babanmu kuma uba ga wannan tafiya gaba ɗaya, Baba Dan Guda, kusan yana cikin waɗanda suka zo farko-farko. To Allah ya tsawaita rakiya, Allah ya ƙarar da kwana a cikin tafarkin Ubangiji. Yanzu saboda lokaci za mu je ga malaminmu Malam Ibrahim Kulkul a sa mana albarka. Akramakumullahu, faltatafaddalu mashkurin ma'ajurin.
Bai zo ba nan za.
Dan ya samu sauƙin nauyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد. A madadin shugabanmu, ubanmu, jagora na wannan tafiya, a Doktor Sahib Takhalil, a shugaban masu wa'azi, shugaban wa'azin da masu wa'azi. A madadinsa muke wa jama'a wannan gari assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Saboda wani uzuri mai ƙarfi da ya taso tun asuba malam aka fita, har yanzu ba a dawo ba. Dalilin haka ya yawa ya sanar ya ce a haƙurƙurtar da jama'a da mutan gari da mu kuma 'yan kogo da muka taho gaba ɗaya.
Saboda wannan ba wani sabon abu ba ne a gare mu, ba wani sabon abu ba ne. An san dai yadda tafiya take, duk wanda bai gama sama da haka ba sai ya mamaki. Ana fahimta ko? Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Saboda haka mu tsaya tsayin daka a inda muke, kan mu za ku da kan wani abu ya sa mu juya ko mu ji wani ɗar. Dama haka tafiya ta gada, haka tafiya ahlillahi take. Saboda haka mala ya ce a haƙurƙurtar da ku, ba wani abu, mu ƴaƴan nasu aika mashi ne. Ana fahimta ko? A Shehu Ibn Arabi yake ce tarakana biharan zahiratan wara'ana wa min aina darun nasu aina tawajjahna. To ku ba bakon abun ba ne. Yawwa, in ma ba a yi mana hakan ba, ba mu cancanta 'ya'yan malam ba. Saboda haka kar ku ji ɗar, kar ku ji komai akan abin da muke akan sa za mu ɗora. Kamar malam yana ne, malam yana cewa zawayana rawayana. A zawiyoyinmu wajen ɗaukar iliminmu su ne wajen zikirinmu. Saboda haka a gurguje, saboda mala ya ce a biyar taimana biyar mu ban nan wajen za mu yi magarba da shi a gida. Ana fahimta? To shi yasa za a yi abin a takaita shi a gurguje. Da na so in sa a wasu sauran abokan tafiyar su zo su ce wani abu, to na ga hali ina jin ba zai bayar ba ko? A dan muna so mu tafi a hankali, mu je mu riski malam a yi sallah da shi, sannan kuma ya mana addu'a kowa ya watsi. Da fatan wannan taro mai albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Su bakin da muka zo wajen su da suka yi wannan tarba mai kyau, Allah saka musu da alkhairi. Saboda tafiya haka ta gada, kan ku ji wani abu yayi mahawali ya zo, amma Allah kuma bai ba da ikon a zo din ba. To amma tunda dai ga 'ya'yansa duk sun zo, ai kamar shi ya zo. Saboda haka ba za ku ji komai ba. Malam ne ya zo. Da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya biya dukkanin bukatunsa, muridansa su ma Allah ya dafa musu. Duk mai niyya ya kawo wannan tafiya karo, to Allah ga ka gashi nan. Duk wanda yake so wannan tafiya ta yi kasa, to Allah ga ka gashi nan. Malam dai kun san ba a hadafinsa illa difa'i da ahlul baiti da manzon Allah da Ubangiji. Shine aikin malam, difa'i ahlul baiti da manzon Allah da Ubangiji, shine aikin malam. Duk wanda ya samu zuri a cikin wannan tafiya, to wallahi ya gode Allah, Allah ya raba babban arziki ya bashi. Amma wanda ya zamanto za a ce ana kare manzon Allah daga duk abin da bai dace da shi ba, ana kare ahlul baiti daga duk abin da bai dace da su ba, yana yakan wannan abin, to wallahi kusan wannan ba shi ba rabu, baya tare da manzon Allah. Haka hali ya nuna. Saboda haka kuma mu kuma hali ya nuna muna tare da manzon Allah. To a me kuma muke nema? Mun ci riba. Akwai abin da ya fi sama da haka? To sai mu gode Allah. Malam Allah saka masa da alheri. Da addu'a da za mu ba za mu biya shi ba wallahi. Dan addini a bai bai ake yin sa, ba akan daidai ake addini ba. Wallahi sai yanzu da malam ya zo muke addini akan daidai. In ka san haka ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Alayya na hatul qawafi fi ma'adina wa ma alayya zalika fahmul baqar. In ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Yadda baba yake cewa ramu maciji ne, in yana nan yana nan, bayyana ma yana nan. Da fatan Allah ka karfafe shi. Saboda haka mu 'yan kogo, yadda shugaban nami yake, mu ma fa mu zama kamar shi. Ya ba da ransa da lafiyarsa, dukiyarsa da komai akan Allah da ma'aiki da alal baiti. Mu ma fa sai mun zama haka. Don kun san ba warago ba ne wallahi, namiji ne, kuma a mazajen ma sai an zaba. Kuma wallahi a duniya ba a taɓa irin malam ba. Allah billahi allazi la ilaha illallah ba a taɓa irin amirul wa'izina ba. Yau shekara nawa da hijirar manzo Allah? 1400 da nawa? Da biyu ne ko da ɗaya? Da biyu. Da 42 kai. Amma duk malaman da suka zo suka shuɗe suka tafi, wallahi ba a sami irin malam ba. Addinin ne yanzu yake mana, yake gyara shi, yake mai da shi kamar yadda manzon Allah yake a lokacin. Saboda an cuci addini, an zalunci mutane, an ɗora su akan rashin daidai, ana addini a baibai. To wallahi yanzu muke addini a daidai. Su magabata suna, malam kuna ji daidai ke uzuri, ya nemi musu uzuri. To amma yanzu fa duk wanda ya san wannan hanya ya kauce, to wallahi ba shi da uzuri a gaban Ubangiji, an yanke masa hanzari.
An yanke masa hanzari. Kuma na biyu, wa'izai na Ashabul Kahfi, muna roƙonku ku dinga wa'azi a bisa manhaja ta malam ta Amirul Wa'izina, haka yadda yake haka, kar ku ƙara, kar ku rage. An fahimta? Da yawa wasu abubuwan malam ai kan ku sani a bakinsa kuka sani, amma shi ma ya takaita ya bari. Ku kuma ku dinga zabura sai kun yi wannan abu, to ba daidai ba ne. Ku dinga tsaya inda aka tsayar da ku. Komai ai ba zai yiwu ba ku ce kai ma ba far ɗaya lokaci gaba ɗaya ka sallama ba. A hankali a hankali, step by step, malam yake dura mana har muka zo inda muka zauna. To kuma sai ku je za ku wasu wa'azi ku ce sai sun zama kamar yadda kake nan take, ai ba zai yi ba. Sai a hankali da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ana fahimta? To saboda haka haka ya dace. Sannan kuma na biyu, su masu neman sai sun ga bayan malam, ku masu wa'azi da ku nake, duk inda kuka je ku faɗa, su masu neman sai sun ga bayan malam. To Allah ya sa Allah ya haska su, kowa ya san su, an gan su. Saboda haka su sani in ba su sani ba, duk sanda aka ce wani abu ya samu shugabanmu na cutarwa ko na wane ne, to ba su sani fa, mun san gidan kowa, mun san da kowa yake. Wallahi ba za mu bari ba. Duk abin da ya samu malaminmu, to wallahi su ma su sani sai su ya same su, ba saurarawa. Mai ƙarya ya ƙarya, mai gaskiya mai yake jira ba sai ya gaskiya ba. Su za suke a tafarkin banza sun mutu, in sun mutu sun mutu a banza, balle mu da muke akan gwadabe na gaskiya, mun san kuma akan gaskiya muke. To me zai sa mu za ku da mu juya da baya? Ko muna tuhuma shugaban namu ba a da haka daidai yake ba? Ai ba kowa Allah yake zaba yake sashi a wannan tafarkin ba. Duk wanda ka ganci wallahi a wannan zirin, wallahi zaban sa Allah yayi. Wallahi ba kare da doki zai zo nan ba, wallahi sai wanda Allah ya zaba. Kai munna, duk wanda Allah ya zaɓe shi a wannan tafarkin, wallahi ya munna ya gode Allah. To alhamdulillah, mun gode Allah. Shugaban namu Allah saka masa da alkhairi. Abin da ya rage mu da shi, kullum mai ta addu'a. Dare mun tashi, kowane lokaci goshin mu yana ƙasa, muna ta masa addu'a. Allah ya daɗa zama garkuwa, dan Allah shine garkuwarsa kuma ya kare shi, to ƙara kare shi, ya daɗa zama garkuwa a gare shi. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsa. ‘Ya'yansa na ruhi da na tsatso, Allah ya riko da hannunsu su ma. Allah kuma ya ba mu ikon biyayya a gare shi, da biyayya da taimakawa sirran wa jahara, baɗinan wa zahira. A gurguje, ai ina jin ko ai lokaci yayi koko ya isa haka, a ba haka to ai malam ya ce mu je na to malam ya ce a daɗa sanarwa, ba da jimawa ba za a sake wani tsarin, za a dawo. Insha Allah za a dawo, Allah ya da a kusa. Insha Allah. Kun san hatama yadda take, in ta taso kowane kare da doki masifa, ba abin da za ku gani za ku je. Shi yasa saboda haka ku yi haƙuri. Mu da mun tuni shugaban namu ya gaya mana. Saboda haka duk abin da ya zo mu mun san daga Allah ne. An fahimta ko? Saboda haka kan mu damu. Da fatan Allah ƙara malam lafiya, Allah mai da mu gida lafiya, mu je mu same shi lafiya. Nan kuma a jama'a tsofaffi da tijan wannan gari, Allah saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi, Allah tsawaita rakiya, Allah ka biya dukkanin bukatu, Allah ka yi duk abinki. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah. Na'am. To. To shikenan. Malam Zahardin yake cewa an daɗa tunatar da mu hatama. Yau hatama saura sati 4. Yau hatama saura sati 4. An fahimta? Na. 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 A ba kuma bari sai baka kai ka. A duk ɗayan aka maka. Na? Yawa 22 ga watan Januwari. To saboda haka Malam Bashir ya ce a da jan hankalin direbobi da Allah a wajen tafiya a dinga tafiya a hankali a nutse. Da Allah a tafi a nutse a hankali. An san mu fa almajiran Amirul Wa'izina ne. An fahimta garajen me muke yi. Da Allah an tashi tafiya a tafi a hankali, a je gida lafiya, mu je mu samu malam lafiya. Alhamdulillah.
Yanzu za mu kira Halifa Malam, Allah saka da alkhairi. Khalifa, a zo a yi jawabin godiya.